Lalle AES kin nan da aka kafa ta Mali, Burkina, Niger, an kafa ta ne da sunan ƙungiyar 'yan bori duk gaba ɗaya, babu warayya warayya, don mu nemi mu kawo kwanciyar hankali da abun da ƙasa ke so da abun da magabatanmu ke so, mu kawo namu ƙoƙari ƙasa ta kwanta lahiya, ƙasa ta tashi lahiya. Mu muna kawo namu gudunmuwa, kowa da kowa, duk wanda da ɗan bori da nan bakin Niger dai har ya kai Bilma, duk inda ɗan bori yake, muna kawo kira gare shi ya kawo nashi ƙarfin gwiwa, mu haɗu, mu sadu, mu yi uwa ɗai, mu yi uba ɗai, mu yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kama mu shugabannin ƙasan ga namu uku, Burkina, Mali, Niger, waɗanda suka kawo nasu ƙoƙari sun ka ceci al'umma. Mu ko duk abin da mun ka sani ga gadin gadin ga kakin ne, mu ko muna son mu kawo namu ƙoƙari, ƙasa ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. Tunda duk wanda ya kula da kai, kai ma ka kula da shi. Yanzu wanga taron da muka yi, in ba da sanar da magabata ba, ba ta yi ba. Kenan mu ko da in sun samu na murya, muna kawo namu, tunda tsahin nan da mun ka gada, tsahi gaskiyar mai shi. Malamai sun yi nasu, Chrétien sun yi nasu, mu ko da ai 'yan bori a tara mu, mu ga a gani ko mu ko muna kawo namu ƙoƙari ko ba mu kawo. Wanga haɗi shine na farko, don da aka taru can Mali, aka ɗauki président na AES na 'yan bori, sai aka ɗauki Niger, premier vice-président wanda an guda Mali, aka ɗauki deuxième vice-président na Burkina, aka yi AES yadda sojawa Assimi Goïta, Ibrahim Traoré, général de l'armée Abdourahamane Tiani suka sa hannu cikin juna, suka kawo nasu ƙoƙari. Mu ko shine muka haɗu nan, mu kawo namu ƙoƙari, su san mu ma muna nan bisa kan bakanmu. Kiran da aka gare ni gare su, in an ka ce taro na jama'a ne, babu wane, babu wane, babu wanga ɓangare, babu wanga ɓangare. Ana son ne a taru, a zo a gyara ƙasa, a yi aikin ƙasa, don ƙasa in tana da kwanciyar hankali, talaka yake da kwanciyar hankali. Yanzu gashi damana da ta kama, jiha jiha duka babu kwanciyar hankali. Ko ka shuka gonar ma, ko an yi abinci, babu kwanciyar hankali, balle ka tai ka hidda abun da ka shuka ka ci. Kenan mu ko muna son don Allah su zo mu taru, mu gwada namu fasaha da namu fahimta da abin da muka samu ga ubannan wasu da ubannanmu, mu ko mu kawo namu ƙoƙari a hidda ƙasar ga cikin wuyar da take ciki.